Tafa ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda 'yan bindiga suka sake naɗa sabon shugaba wanda dai zai maye gurbin wato Halilu Sububu, bayan da sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar hallaka shi tare da wasu manya-manyan kwamandojinsa. Za ku dai ji irin yadda 'yan bindigan suka sake naɗa wato Kacalla Dan Kwalisa a matsayin shine dai wanda zai maye gurbin Halilu Sububu a gurin ta'addanci. A kuma zalika dai za ku ƙara jin irin yadda ƙaramin ministan tsaro wato Bello Matawalle ya fito ya magana kan zargin sanda ake yana da hannu a ta'addanci, kuma kazalika ya bayyana kan cewa eh, tabbas ya san yayi sulhu da 'yan bindiga a lokacin mulkin sa, da kuma wasu bayanai inda ya bayyana kan cewa tabbas sulhu alkhairi ne kuma sun yi sun ji daɗin sulhun. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya da kuma Nijar da kuma Kenya, da kuma irin yadda har yanzu ya rikici ke ci gaba da ƙara ƙazanta tsakanin Isra'ila da kuma Lebanon. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga cikakkun rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan dai irin gagarumin nasarori da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu gurin kashe wato Halilu Sububu tare da wasu manya-manyan yaran sa akalla sama da mutum 38, da kuma ƙwato wasu muggan makaman yaƙi da ƙwato wasu babura sama da babura 20 daga hannun 'yan tada kayan bayan. 'Yan bindigan dai sun ƙara naɗa sabon shugaba, wato dai mataimakin Halilu Sububu shine dai yanzu dai aka naɗa shi a matsayin wanda zai ci gaba da jan ragamancin ƙungiyar, wadda ake kira da suna Kacalla Sanda, wanda dai aka naɗa shi a matsayin shine dai sabon shugaba bayan kashe Halilu Sububu. Kamar dai yadda Zaga Zola, shahararre mai bincike a harkan ta'addancin ƙasar ta Najeriya, wato Zaga Zola Makama, ya dai wallafa a shafinsa na intanet da kuma yadda ya wallafa a shafinsa na Twitter akan cewa dai tawagar Halilu Sububu, bayan da ya kisan Halilu Sububu da jami'an tsaro suka yi, wadda ya kira da suna wato Buzu, da jami'an tsaron sojan ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar kashewa a yankin jihar ta Zamfara, sun dai naɗa sabon shugaba wadda ya kira da suna Kacalla Sanda, wanda dai aka fi sani da suna Dan Kwalisa. Sun dai naɗa shi ne dai a matsayin shi ne dai wanda zai ci gaba da jan ragamancin shugabancin ta'addancin da Halilu Sububu ya mutu ya bari, kama dai daga sace-sacen mutane da kuma kai munanan farmake-farmake da kuma gudanar da bakar harƙalla ta ma'adanai ta gwalagwalai da dai sauran wasu abubuwa da kuma safarar muggan makamai. Duk dai yanzu dai wato Dan Kwalisa wadda kira da suna Kacalla Sanda shine dai zai maye gurbin Halilu Sububu, kamar yadda Zaga Zola Makama dai ya wallafa a shafinsa. Kazalika dai za su ci gaba da gudanar ta'addancin su ne a yankin Zamfara da kuma wasu wurare, Katsina, Jigawa, Katsina, Sokoto, Niger, Kaduna dai sauran wurare. Saboda shi dai Dan Kwalisa wato Kacalla Sanda ya kasance dai shine dai amintacce a gurin Halilu Sububu, kuma kazalika dai shine dai babban yaron Halilu Sububu, kuma sannan babu wanda ya san Halilu Sububu ciki da waje sama da shi wato Dan Kwalisa, wanda dai hakan ne dai ya sa 'yan bindigan suka mara Dan Kwalisa baya akan cewa shi ya dace da ya maye gurbin mai gidan nasu wato Halilu Sububu. A halin da ake ciki dai an riga da an laɗa Halilu Sububu a matsayin sabon shugaban na wannan ƙungiya wanda suke nan dai a wani yanki na ƙaramar hukumar Zurmi. Da dai yanzu haka dai a ƙaramar hukumar Zurmi suke ci gaba da gudanar ta'addancin su a nan yankin na Faru da kuma yankin Gurbin Ɓaure. Tabbas dai lamarin ta'addanci, duk da irin ƙoƙarin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suke yi domin ganin tabbatar da cewa arewacin ƙasar ta Najeriya ta zauna lafiya, sai dai kuma har yanzu dai 'yan bindigan dai suna ci gaba ne da cin karnukan su babu babbaka. Wannan sabon shugaba wato Kacalla Sanda wadda ya kira da suna Dan Kwalisa, shi ma dai muna roƙon Allah da Allah ya kawo ƙarshen sa kamar yadda ya ba da nasara a kawo ƙarshen Sububu. Haka kuma zalika dai ƙaramin ministan tsaron ƙasar kuma kazalika tsohon gwamnan jihar ta Zamfara wato Matawallen Maradun ya dai bayyana kan cewa irin zarge-zarge da ake yi masa akan cewa yana da alaƙa da ta'addanci, shi ba bai da wani alaƙa da ta'addanci, face ma kawai dai sulhu ya so a yi sulhu ne da 'yan tada kayan baya domin ganin irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da kashe mutane a lokacin da yake mulkar jihar ta Zamfara. Ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya yi magana kan sulhun da yi da 'yan bindiga a lokacin da yake gwamna a Zamfara. Bello Matawalle ya kare matakin da ya ɗauka na yin Bello Matawalle ya dai kare matakin da ya ɗauka na yin sulhu da 'yan bindiga a lokacin gwamnatinsa, inda dai za a iya tunawa Gwamna Dauda Lawal Dare na jihar Zamfara ya zargi Matawalle da ɗaukar nauyin 'yan bindiga tare da ba su mafaka a gidajen gwamnati da kuma siya musu motoci tare da ba su wasu maƙudan kuɗaɗe. Amma shi Matawallen da yake mar da martani yayin wata hira da gidan talabijin na Channel a ranar Talata, Bello Matawalle ya musanta zargin da gwamna na yanzu ke yi masa. Matawalle ya bayyana cewa tabbas ya yi sulhu da 'yan bindiga ne da zuciya ɗaya domin dawo da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a cikin jihar ta Zamfara. Tsohon gwamnan ya bayyana cewa kafin ya yi sulhu da 'yan bindigan, sai da ya tattauna da dukkanin masu ruwa da tsaki na jihar ta Zamfara na birni da ƙauye, sai da ya tattauna da su akan yiwuwar yin sulhu da 'yan bindigan kafin nan har suka fara yin sulhu da 'yan bindigan. Ya bayyana cewa sulhun da aka yi da 'yan bindiga ya sanya an samu zaman lafiya tare da kwato makamai da alburusai daga hannun 'yan ta'adda masu tarin yawa. Kamar yadda ya ce, mun samu nasarori sosai, mun kwato makamai masu yawa, mun ceto mutane da dama da aka yi garkuwa da su daga hannun 'yan tada kayan baya, kuma tabbas sulhun da muka yi da 'yan bindiga tabbas abin ayaba ne, domin 'yan bindiga da dama dai sun ba da haɗin kawuna a daidai lokacin da muka gudanar da sulhu tsakaninmu da su. Wannan dai su ne dai kalaman da ƙaramin ministan tsaron wato Bello Matawalle ya yi akan irin zarge-zarge da ake yi masa, inda dai a halin da ake ciki dai yanzu dai har gwamnan jihar ta Zamfara na yanzu Dauda Lawal Dare tare da 'yan jam'iyyar tasa suke ganin cewa kamata ya Matawalle ya fito ya rantse da Alkur'ani akan irin wannan zarge-zarge da ake yi masa kan cewa yana da hannu a ta'addanci. Kamata ya fito ya kare kansa domin al'umma su tabbatar da cewa eh tabbas bai da hannu a duk wani ta'addancin da ke addabar yankin arewa da kuma jihar ta Zamfara, ba wai ya ci gaba da magangana a ɓoɓɓoye ba. Shi ne Matawallen da ya bayyana kan cewa ko kaɗan bai da wani hannu a harkar ta'addanci da ake gudanarwa a jihar ta Zamfara da kuma irin zargin da ake yi, kawai dai so ake ɓata masa suna a harkar siyasa ne. Haka kuma zalika dai in mu koma can ƙasar ta Kenya, inda dai ake zargin 'yan sandan Kenya da yin amfani da ƙarfi kan masu zanga-zanga. Ana zargin 'yan sandan Kenya da amfani da ƙarfi yayin zanga-zanga da aka yi a harabar Majalisar Dokokin Ƙasa a ranar 25 ga watan Yulin bana. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan Adam ta Amnesty International ta fitar da rahoton da ya ce an kashe mutane 5 daga cikin masu zanga-zangar, sannan ɗaruruwansu sun jikkata a lokacin da 'yan sanda suka harba harsasai. Binciken wanda ya tattara shaidu daga waɗanda al'amarin ya faru a gabansu da kuma bidiyo ya kuma yi zargin kame ba bisa ka'ida ba da cin zarafin ma'aikatan lafiya. To amma har yanzu mahukuntan Kenya ba su ce komai game da zarge-zargen ba. Wakilin gidan jaridar ya ce rahoton ya yi zargin wasu jami'ai sanye da takunkumai cikin motoci marasa lamba sun buɗe masu zanga-zanga wuta, kamar da wakilin BBC ya ce. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan adam ɗin ta nemi a gudanar da sabon bincike game da kisan da ya faru lokacin zanga-zangar rashin amincewa da dokar ƙarin kuɗaɗen haraji da ya faru a can ƙasar ta Kenya. Haka zalika dai Faransa da Amurka na aiki kan ƙudurin tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Amurka da Faransa na aiki kan daftarin tsagaita wuta a rikicin tsakanin Hezbollah da Isra'ila a Lebanon, kamar yadda majiyoyin Isra'ila suka bayyana wa gidan jaridar Reuters. Daftarin ya ƙunshi yarjejeniya a arewaci domin mayar da mazauna Isra'ila gidajensu ta hanyar diflomasiya, a cewar ɗaya daga cikin jami'an. Sai dai kuma har yanzu babu ci gaba da aka samu mai yawa game da hakan. Yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai harare a faɗin Lebanon, rundunar tsaronta ta ce ta kaddamar da harare sama da guda 100 kan ƙungiyar Hezbollah. Harin ya kai wani gari mai nisan kilomita 140 daga arewacin iyakar Lebanon da Isra'il. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce a yau Laraba mutum 23 ne suka mutu sannan mutum 90 suka ji raunuka. A farko wannan rana Isra'ila ta daƙile wani makami mai linzami da Hezbollah ta harba zuwa birnin Tel Aviv a karon farko. Ƙungiyar Hezbollah ta ce ta yi nufin kaiwa hukumar leƙen asiri ta Mossad harin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ɗage tafiyarsa zuwa New York sai ranar Alhamis, inda zai yi jawabi a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Dabarar Isra'ila ita ce raunata Hezbollah ta yadda za ta daina harba rokoki a arewacin ƙasar ta. Haka zalika ƙungiyar malaman jami'a ta Najeriya ASUU ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin mako 2 cewa za su tafi yajin aiki idan har ba a biya musu bukatunsu ba. Wannan da yana zuwa ne bayan karewar wa'adin kwana 21 da ƙungiyar ta bayar a baya.
ASUU dai na son ganin an kammala zartar da batutuwa da ke cikin yarjejeniyar da ta cimma da gwamnatin tarayya ta shekara ta 2009 da kuma biyan 'ya'yan ƙungiyar albashinsu na watanni 8 da aka riƙe musu saboda yajin aikin da ƙungiyar ta yi na kusan shekara guda. Har wa yau ƙungiyar ta ASUU na son ganin gwamnati ta inganta jami'o'in ƙasar da kuma biyan su alawus alawus da aka sanya wani ɓangaren sa a kasafin kuɗin shekara ta 2023. Sauran batutuwan sun haɗa da damuwa da irin yadda ake samun karuwar jami'u da batun tsarin biyan su albashi.